Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Ana ci gaba da neman wasu fasinjoji biyu da suka faɗa kogin Legas da ake kira Lagos Lagoon wanda ke ƙarƙashin gadar nan ta Third Mainland Bridge. Hakan ya faru ne biyo bayan hatsarin da ya ritsa da wata motar bus ɗauke da fasinjoji da direbanta ya kauce hanya ya daki makarin gadar. Wakilinmu ya rawaito cewa wannan lamarin dai shi ya janyo faɗawar fasinjojin biyu cikin kogin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu 'yan daba 54 da ake zargin da yunƙurin kawo cikas ga hawan daushe a yayin bukukuwan sallah a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Usaini Gumel ne ya bayyana hakan a wata hira da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a ranar Alhamis. Mun kama mutane 54 ɗauke da muggan makamai da ke shirin kawo cikas ga bukukuwan sallah da ke gudana a sassan jihar. Daga ƙetare, shugabannin mulkin soja a Mali sun dakatar da duk wasu lamuran siyasa a ƙasar har sai baba ta gani. Kakakin sojan ƙasar Abdullahi Maiga an cimma dakatarwar ne biyo bayan wata tattaunawar ƙasar da aka yi wadda aka gaza cimma komi a cikinta a farkon shekarar nan. Ya ce duka al'amuran jam'iyyun siyasa da wasu masu alaƙa da su an dakatar domin tabbatar da zaman lafiya, kamar yadda bayanai a wata sanarwa da suka yi a gidan talabijin na ƙasar a yammacin Laraba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Karin maganar mu a yau cewa yake: wankan wuta yafi ɗaya ne, wankan wuta yafi ɗaya ne. Karin maganar mu kenan a yau Juma'a. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara labaran kuma ya tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Rukayya Ahmad Bello ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.